Dambarwa da na gani ta ɗauke 'yan matan Kebbi na Maga, na ji kalaman tun da kalaman Turji da yake yi, ina biye da shi. Yanzu na dawo na ji kalaman su waɗanga 'yan ta'adda, wanda yake abin da a shawara ta ga shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu Asiwaju GCFR, wannan mutane na fahimci da babu abin da ya kamata a yi musu sai dai su ji rabuka. Shi ya kamata su ji, domin renin da suke mama jami'an tsaro abin ya wuce maguna da iri. Wayannan mutane a aje komi, wallahi duk abin da aka yi Najeriya aje shi a yaƙe su. Tsakani da Allah sun rena gwamnati. Gwamnati ta yi tsayi ta san cewa ita gwamnati ce. Wannan shi a da nake bayarwa. Za ka ga wanda ya zo na magana, za ka isko soja, jami'in tsaro ko ɗan sanda ko civil defense ko na horin kaya DSS, ka isko suna da magazin kwara guda ko kwara biyu. In mutum ya kai a bashi kwara ku. Ka isko shi ɗan ta'adda zai zo yana magana da bindiga revolver guda biyu ko uku, sannan ka isko gaba ne nan da magazin kwara 12, da kuma banda magazin yana da rigar nan ta kariya ta halbi. To kaga wayannan mutane, sha da nake bawa, magana sasanci da magana na sulhu wallahi bata kota su ba. Mai makaya maka gaskiya magana a ce wai abin da an kai musu da yanzu, shin mi an kai musu? Shin mutanen da suka kashi yanzu mi sun kai musu? Mi sun ka san a ɗauki mataki tsatsaura, a aje komi. Shawara ce nake bayarwa da kokon barana, don Allah a taimake mu, don Allah a taimake arewa maso yamma. Wannan abu ya yi nauyi, ya wuce duk abin da ake ɗauka. Wannan mutane su zo su yi TikTok, idan wani mutum ya zo yi wani abu zuwa ga wani shugaba na ƙasa ko wani ma'aikaci na ƙasa ko minista ko mi, sai ka ga within a week an kamo mutumin nan duk inda yake, kowa ya sani a Najeriya. Haka zalika za ka ga in wani dan social media zo wani rubutu da ba daidai ba, within 4 days za ka ga an kamo shi. Amma mutanen ga suna TikTok, suna waya, duk muna jin abin da aka yi, kuma ba jahilai ba ne. Honorable Jibo Magayaki, Kauran Namoda, wa Magayaki ya kai gogewa da experiences da iya mu'amalar siyasa da iya mu'amalar mutane a jam'iyyar PDP wanda Magayaki ya kai? Ba a taɓa tarihin shugaban jam'iyya na PDP ba wanda a tambaɗaɗɗe, ɗan hauragiya, ɗan cakwakiya, ɗan dumburkakiya irin Jibo Magayaki. Bello Muhammad Matawalle Maradun ai ya zama gwamnan jihar Zamfara, kuma ko da isko jihar Zamfara mu mun sani dan da mu aka yi baya, kuma yanzu da mu ake. Mun san halin da jihar Zamfara ta tsinci kanta bisa ga harkar matsalar tsaro, kuma mun san halin da shi His Excellency Bello Muhammad Matawalle Maradun ya isko ta. Wata 9 ba a doki ba, a kashe ba, ba a doki ko dan kaza ba, kuma aka yi noma. Wannan ba ƙaramin abin a jinjina mishi. To shine shugaban kasa Bola Ahmad Tinubu Asiwaju ya ɗauko record ɗin shi har ya sa shi ga wannan aiki. Ina ma al'umma gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Bashir Idris na da Ataka, kuma mai tsawatawa na ƙungiyar rundunar matasa ta ƙasa na jam'iyyar APC, APC NYC, wato National APC Youth Caucus. Haka zalika kuma ni ne sakataren tsare-tsare na ƙungiyar masu sai da motoci ta ƙasa Najeriya.
Masha Allahu, da yake ba wannan ne karon farko da kake bakuntar mu a wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV ba. A yau ni da masu kallon mu za mu so mu san da me ka zo.
Na zo wannan gida naku mai albarka domin kwanan baya na zo akan magana yaran makarantar Maga a Kebbi State da aka sace, domin mu taya addu'a ga shi mai girma ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle Maradun da makarabansa da jami'an tsaro, officers na sama, sojoji na ƙasa da na ruwa, domin mu roki Allah subhanahu ta'ala ya ba su nasara akan wannan aiki da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Sanata Bola Ahmad Tinubu Asiwaju GCFR ya tura su. Alhamdulillahi, Allah da iko ne, bisa ga addu'o'i na uwayen yara da malamai da shugabanni daban-daban, both Christian and Muslim, da suka yi, Allah da iko ne an samu wannan nasara kuma an ceto wayannan yara. Shi yasa ni zo domin in ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komi da ya ba da wannan nasara ta karɓi wayannan yara.
To gashi an karɓo waɗannan yara. Za ka iya yin bayani ta watakila hanyar da aka bi aka karɓo su waɗannan yara, kasancewar an ga lokacin da shi mai girma shugaban ƙasa ya tura shi mai girma minista, ya ce kuma kada ya dawo sai an karɓo waɗannan yara. Gashi an yi nasarar karɓo su.
To alhamdulillah, na farko dai Kamar da ce, ina godiya ga Allah Subhanahu Wata'ala mai kowa mai komi da ya ba su wannan nasara. Na biyu, in yi godiya ga shi shugaban ƙasa namu na Najeriya, Sanata Bola Ahmad Tinubu Asiwaju, da ya ba da wannan umarni, kuma bisa ga yadda Allah kuma aka samu nasara. Abin da zan ce a nan, kamar yadda na faɗi kwanan baya, ko ma menene, ko ma yaya ne, ko ma ya aka yi, to abin da muke fata dai a karɓo wayannan yara su koma wajen iyayensu, domin duk abin za a zo da cece kuce da duk abin za a ci, idan dai ba a karɓo wayannan yara ba, to Allah ɗaya san halin da uwayen wayannan yara suke ciki. To yanzu muna fara godiya ga Allah Subhanahu Ta'ala bisa ga yadda Allah ya ba da nasara kuma aka karɓo wayannan yara, kuma aka hannunta su ga shi mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda yake Honorable His Excellency Malam Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda yake da shi da makarabansa da SSG nashi da speaker nashi da sauran makaraban gwamnati. Ina ƙara jina da godiya bisa ga yadda shi gwamnan jihar Kebbi ya jajirce, ya nuna damuwar shi bisa ga yadda abin na ya faru. Wannan ba ƙaramin abin a yaba ba ne. Haka zalika ina ƙara jina da godiya ta musamman bisa ga yadda shi mai girma minista, mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu Asiwaju GCFR yana ba shi wannan umarni da sauran abokan aikin shi, kamar shi shugaban sojojin Najeriya na ƙasa da shugaban sojojin Najeriya na sama da na ruwa da Civil Defense shugabansu da shugaban DSS, wanda yake shugaban DSS har gobe da jibi muna ƙara jinjina gare ka da godiya ta musamman bisa ga irin da kake taka a matakin security. Haka muna ƙara jinjina da godiya ga Inspector General of Police na Najeriya bisa ga yadda ya ba da goyon baya ga wannan lamari da ya faru. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne, kuma ya kamata mu mutanen jihar Zamfara, shugabanninmu da malamanmu da dattijawanmu, mu ƙara godiya ga Allah ga wannan nasara da aka samu. Allah, yadda aka samu wannan nasara ga karɓo wayannan mutane, wayan ga yara 'yan makarantar Maga Wasagu, Allah ka ba da sa a karɓo yaran matan Niger State da Nasarawa State da aka karɓa. Kuma muna ƙara godiya ƙwarai da gaske da yadda shi kan shi mai girma ministan tsaro Bello Muhammad Matawallen Maradun ya dwada kunnuwansu, ya dwada kunnuwa ne, ya dwada idanu ne, ya tai ga aikin da aka sa shi domin nasara ce yake nema, kuma Allah ya bashi nasara. Wannan muna godiya wannan ƙwarai da gaske. Allah ya saka musu da alheri.
Kana da kusanci sosai ga shi mai girma ministan tsaro, His Excellency Honorable Bello Muhammad Matawalle. Tun bayan wannan aiki da shugaban ƙasa ya bashi ya dira a jihar Kebbi, rahotanni suna nuna babu wanda ya ga haurin shi, bi ma'ana babu farin ciki sai lokacin da aka samu aka karɓi waɗannan yaran. Dama yana da wani sirri ne na irin wannan ƙwazo wanda watakila ya sa shugaban ƙasa ya bashi wannan kyakkyawan aiki kuma ya aiwatar da shi yadda ya kamata?
Kwarai da gaske, mu mutanen jihar Zamfara waɗanda na san halin shi gwargwado, kuma suka zauna tare da shi, kuma suka yi aiki da shi, muna san halin shi. Makasudin shi shugaban ƙasa Najeriya Bola Ahmad Tinubu Asiwaju GCFR ya sashi wanga aiki, ai ya zama gwamnan jihar Zamfara. Kuma ko da isko jihar Zamfara, mu mun sani dan da mu aka yi baya, kuma yanzu da mu ake. Mun san halin da jihar Zamfara ta canci kanta bisa ga harkar matsalar tsaro, kuma mun san halin da shi His Excellency Bello Muhammad Matawallen Maradun ya isko ta, amma ya yi iya bakin abin da ya kai da 'yan dubarun shi, don kowane gwamnati dubarar da yake zuwa. Akwai abu biyu wanda su are worst ga jihar Zamfara wanda muka sani. Na farko shine jihar Alkur'ani masai. Kowa ya san jihar Zamfara wannan abu ya faru, amma lokacin da mai girma ministan tsaro ya zo, Bello Muhammad Matawallen Maradun, tsohon gwamna, Allah ya bashi dubaru da kansa ulama'u da malaman addini, aka samu wannan matsala. Allah ya kawo mana da ita ta jefa Alkur'ani masai. Wannan ba a ƙaramin abin jinjina ba ne. Za ka ji wanda zai magana ba zai magana akan wannan ba, kuma wannan ba ƙaramin aiki ba ne da duk shugaba da ya jagoranci samun nasara akan rashin a jefa Qur'ani mai tsarki a cikin shadda. Wannan ni na bashi 95% akan wannan aiki. Second issue, akwai harkar tsayin security. An sani mutanen sun tanadi manyan miyagun makamai wanda sometimes ma ana cewa har sun hina jami'an tsaro. Ya zo da hikima da dubara Allah da makarabansa, aka yi ƙoƙari aka yi sulhu. Kayan a yi sulhun gafa na faɗi ko da baya, sai da aka zauna da jami'an tsaro na kowane angle, aka zanna da Council Ulama ummi a share abin za a tunkari wannan mutane. Aka ce to a zanna a yi reconciliation, ya zan a yi sulhu. Wata 9 ba a doki ba, a kashe ba, ba a doki ko dan kaza ba, kuma aka yi noma. Wannan ba ƙaramin abin a jinjina mishi. To shine shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu Asiwaju ya ɗauko record ɗin shi har ya sa shi ga wannan aiki. Lokacin na gwamnan jihar Zamfara, a tuna an sace 'yan mata a jihar Katsina State, kuma gwamnan jihar Katsina ya nemi su sasanta, ya nemi buƙata ga shi gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawallen Maradun, ya ce da Allah na neman taimako ga abin da ke faruwa, kuma shi hankali shi tashi yake. Mai girma gwamnan jihar Zamfara former Bello Muhammad Matawallen Maradun ya taka rawar gani ya karɓo su, shi ma abin jinjina ne. Haka akwai 'yan matan da aka sace a makarantar Jangebe, duk tare da mu aka zo, kuma shi ya san hanyoyin da ya bi ya anso su in peacefully, in peace. Don haka aka cewa to ya kamata a sashi, amma duk da haka babu yabo. To in babu yabo, to babu fallasa. To wannan shine amma kasan shugaban kasa na Najeriya Bola Ahmed Tinubu Asiwaju ya tura shi, kuma mu mun ba shi shawara a matsayin mu na 'yan Zamfara wanda muka aike shi, muka ce ya dwada kunnuwa ne, ya dwada idanu ne, ya aje komi, hira dan jarida ma da dan jarida ba nashi ba ne, ya tunkari aikin da mai gida ne, shugaba ne, baba ne, da shi da mukarrabansa da shugaban sojojin Najeriya, Chief of Army Staff, Chief of Navy Staff, Chief of Navy Staff, duk su taru, Civil Defense, DSS da sauransu, su ajiye komi su kare abu, kuma Allah ya ba su nasara akan wannan. Wannan shi yasa an ce komi na ne a tahi tsaye da addu'a akan shi. To alhamdulillah, kamar da nace, insha Allah zan dawo in ma Allah godiya ta musamman. To kwalliya ta biya kuɗin sabulu, duk koma yaya, koma me, koma ya aka yi.
Tun bayan naɗa shi mai girma minista, wanda shi shugaban ƙasa ba shi umarni ya tahi a jihar Kebbi, cece kuci ya barke musamman a jihar Zamfara. Mun ji shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Honorable Jamilu Jibo Magayaki, yana mai da martani a kafar yada labarai ta BBC. Ya mace shi minista Bello Matawalle bai da wata ƙwarewa da ya kamata shugaban ƙasa ya tura shi. Me za ka ci?
To alhamdulillahi, martani da zan mayar ga shi shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara, Honorable Jibo Magayaki Kauran Namoda, na farko dai duk abin da zai faɗa ko ya ce akan mai girma minista ba zan ga laifin shi ba. Saboda abin da yasa ba zan ga laifin shi ba, saboda mutum ne wanda bai cancanci a bashi wannan kujera ba, kuma bai da experience da za a bashi wannan kujera, kuma bai da gogewa da za a bashi wannan kujera, illa dai an bi ra'ayin wasu an bashi wannan kujera. Ra'ayin ma in ma kila duk wanda za a jawo wanda ya san PDP, wanda ya goge ga PDP, ya san me aka kira ga PDP, wallahi ba zai da ba Honorable Jibo Magayaki wannan kujera ba, domin tun da an ka aza shi ga wannan kujera, wallahi PDP baya ta kaci kuma baya ta kaci. Akwai misali zan baya. Na farko dai akwai zaɓen da aka yi na Kaura ta Kudu, wanda yake shi karan shi, wanda shi Jibo Magayaki shi ya kai ruwa rana domin a aza shi Honorable Lawal Muhammad Kuriya, wanda yake sakatare ne na Ƙauran Namoda Local Government a ɓangaren jam'iyyar PDP. Ya yi some people ma wanda suka san kansu ba su a ba da wannan kujera ga wanda aka ba da, amma ya yi tsaye dole sai an ba shi wannan kujera don ya yi wannan takara. Da ya zo wannan takara, nasara an ka samu ko rashin nasara aka samu? Ba a taɓa tarihin shugaban jam'iyya na PDP ba wanda a tambaɗaɗɗe, ɗan hauragiya, ɗan cakwakiya, ɗan dumburkakiya irin Jibo Magayaki. Ba a taɓa yi ne ba. Ni na faɗi haka tun 1990 na muke siyasa. Sannan shi shugaban jam'iyyar PDP na yanzu, in ma ba ka tsura ido ba, ko ga taro an ka zo ba ka gane wa shugaban jam'iyyar PDP. Kuroshi ma ɗan nasarar da yake samu, wadda ma ya ɗan samu, ita ce yana tare da ƙanina Naziru Ibrahim, sakataren PDP, wanda shi da shi aka faru ta, yaron Honorable Kabiru Mai Falas. Haka zalika in an matso kila yana tare da Honorable Isiyaka Abubakar Kwaran Ganuwa, vice. Sannan yana tare da legal nasu na PDP. Sannan yana tare da wannan Honorable Kabiru Musa Agege, Zonal Central. Ya an ka buga yana tare da shi dattijon arziki, dattijon rigi babu kaga jiya kaga yau, Hallura Andi Mainan Gusau. To duk cikin wannan ganin ambata, har Shatima Rijiya, Honorable Faruk Ahmad Shatima Rijiya, wa Magayaki ya kai gogewa da experiences da iya mu'amalar siyasa da iya mu'amalar mutane a jam'iyyar PDP wanda Magayaki ya kai cikin wayan gada na ambata? Amma dai aka zo aka bi ra'ayi kamar na kila jagora, ko kuma in ce shi mai girma gamna, His Excellency Dauda Lawan, shi ka ra'ayin shi. Amma ni na sai in dai shi ka jagoranta PDP, to billahi la ilaha illa dole ta kuma fifa iya koma za baya. Magana da shi Jibo Magayaki ka yi akan wannan, ni ba magana ce zan shiga daka da ita ba, domin shi Jibo Magayaki ba dan siyasa ba ne, Kuma yana ɗaya daga cikin wanda bai cancanci a bashi ma kujerar nan ta shugabancin jam'iyya na jihar Zamfara ba. Kuma duk wanda za ka zauna da shi wanda a tantagarar ɗan PDP ya san Jibo Magayaki bai cancanta ba. Kuma tun da Jibo Magayaki aka bashi wannan kujera, PDP ta kuma a shugabanci na jam'iyyar PDP tun daga matakin jihar Rohuna ta koma fifa iya koma zabaya. Ko ya samu da ke kira fifa iya ko maza baya, haka jam'iyyar PDP ta kuma. Makasudin da ya sa ga ba mu magana akan shi shugaban jam'iyyar PDP, Honorable Jamilu Jibo Magayaki, saboda in baka taba mu ba mu taba ka. To har in ka wuce mu ka taba shugaban mu kuma jagoran mu, to mu kuma gaskiya za mu faɗi abin da illarka da kuma abin da a rashin nasararka. Don haka Jibo Magayaki ya zo ya ce yana magana cewa wai Bello Matawalle wai bai cancanci wai a tura shi, wai abin dariya, wai har ya zo a matsayin shi na shugaba yana faɗin abin da ba a yi ba, yana faɗin abin da bai ma san shi ba, ya ce wai garin Maradun bai shigowa. To ni na je Maradun kwana na 2, sannan na te da mutane na, sannan na ga wasu da babura suka tafi don ƙaunar da suke mai girma ministan tsaro Bello Muhammad Matawalle Maradun. Kuma da muka tai, tunda magana ta kawo magana, dole in jinjina in godiya ta musamman ga sarkin kayan Maradun bisa ga irin yadda ya ba mu wurin bacci, ci da sha da duk abin da ake buƙata, da ruwan zafi da komi, barguna da duk ba abin da bai muna ba. Don haka idan mutum ya ma abin ƙwarai, to ka gode mishi. Ina godiya ga shi mai girma mai martaba sarkin kayan Maradun, Allah saka mishi da alheri. Mun kwana mun yi ni sai da shaida mai girma minista ya bar gari, muka baro gari lahiya, ba abin da ya faru gare mu. To yanzu ya ce ba ta shigowa, kaga ba a son shugaba yana faɗin abin da ba daidai ba. Mai girma His Excellency Dauda Lawal, ina ganin kila shi adda ra'ayi ga Jibo Magayaki, amma al'ummar jam'iyyar PDP tantagare su sun san Jibo Magayaki bai iya jagoran PDP. Don na ƙara maimaita, tun da yake jagorantinta wallahi baya ta kaci ba gaba ba. Ka zo ka kawo mutum a mai sakatare na PDP na local government ta Kaura, a dawo ka yi ƙoƙari ba a so ba a so ka ce ka kawo shi, kai Jibo Magayaki ka ce sai an mai bashi takara ta dan majalisa na Kaura ta Kudu. Bayan ka kawo shi, mutumin ne ya zo a hwaɗi, kai ka kawo shi, bayan ya hwaɗi kuma ya zo kuma ya matutu garai, kuma ya ce ya bar jam'iyyar nan bisa ga ba a yi mishi adalci ba. To mi ai experience da a gare ka baka da shi. An dawo yaran ka masu wace akan wannan harka, an dawo dan majalisar PDP na ɓangaren Maradun ya zo ya fita, kuma kai ka jagoranci. To haka zo kai magana wani bai cancanta ba. In ana buƙatar typical wanda bai cancanta ba ya kai irin ka. To ni ina kira ga shugabannin jam'iyyar PDP da jagorinta da masu waɗi aji tun daga sama har ƙasa, ina ba su za ta ansa su gaggauta samun shugaban jam'iyya. Da yanzu ba su shugaban jam'iyya, ba su shugaban jam'iyya. Abin da sanin mai maka da martani, ka je BBC ka yi maganganu, ni in baka taba mai gidana ba to ba zan taba ka ba, in baka taba ni ba zan taba ka ba. Amma kuma in ka taba mai gidana a jam'iyyance ko ka taba ni, to zan hito ni ma in mai maka da martani gwargwado da abin da kan mani. Don haka Jibo Magayaki baka cancanci jagoranci jam'iyyar PDP ba, kuma su sun sani. In suna in ba su yi yadda suka yi ba, to wankin hula zai kai su dare.
A matsalar nan ta tsaro, matsala ce da ta addabi Najeriya ga baki ɗayanta. Bayan Zamfara akwai wasu jihohi da suke cikin matsaloli na tsaro. Matsayinka na shugaba a tahiyar jam'iyyar APC, kuma matsayinka na makusanci ga shi mai girma minista Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle, kuma ana sauran shawarwarinku, wace irin shawara za ka ba shugaban ƙasa dangane da wannan matsala ta tsaro?
To gaskiya alhamdulillah, alhamdulillah, wagga dambarwa da na gani ta ɗauke 'yan matan Kibe na Maga, na ji kalaman tun da kalaman Turji da yake yi ina biye da shi. Yanzu na dawo na ji kalaman su waɗanga 'yan ta'adda, wanda yake abin da a shawara ta ga shi mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu Asiwaju GCFR, da kuma shi ministan tsaro babba Abubakar Badaru, tsohon gwamnan Jigawa, da kuma shi ministan tsaro Honorable shi Bello Muhammad Matawalle Maradun, tsohon gwamnan jihar Zamfara, da shugaban sojojin sama da ƙasa da na ruwa da DSS da sauransu. Wannan mutane na fahimci da babu abin da kamata a yi musu sai dai su ji sun kwanta dama, sai dai su ji mara buka shi ya kamata su ji, domin renin da suke mama jami'an tsaro abin ya wuce maguna da iri. Na ji kalamansu, kuma na ji wasu jigajigai na federal government na ƙasa da suke magana da wani ko Alhaji Ado, ina ji da duk abin da aka faɗi ina ji. To tsakani da Allah sun rena gwamnati. Gwamnati ta yi tsayi ta san cewa ita gwamnati ce. Wannan shi a da nake bayarwa. Za ka ga wanda ya zo na magana, za ka isko soja Jami'in tsaro ko ɗan sanda ko civil defense ko na farin kaya DSS, ka isko suna da magazine kwara guda ko kwara biyu. In mutum ya kai a bashi kwara ku. Ka isko shi ɗan ta'adda zai zo yana magana da bindiga revolver guda biyu ko uku. Sannan ka isko gaba ne nan da magazine kwara 12, da kuma banda magazine yana da rigar nan ta kariya ta halbi. To kaga wayannan mutane, shawara nake bawa, magana sasanci da magana wani sulhu wallahi bata kota su ba. Mai makaya maka gaskiya, magana a ce wai abin da an kai musu da yanzu, shin mi an kai musu? Shin mutanen da suka kashi yanzu mi sun kai musu? Mi sun ka san yi? Sannan zuwa da suka yi makaranta su ɗauki mutane su taimaka makarantu, suna son su ya muce mana harkar ilimi as education concern. Shin mi wa'annan mutane ma, shin ya ma za mu kallon su? Mai girma shugaban kasa, ga kokon bara na zuwa gare ka a matsayina na mai tsawatawa na ƙungiyar rundunar matasa ta kasa na jam'iyyar APC, APC NYC, kuma sakataren tsare-tsare na ƙungiyar masu da motoci ta kasa Najeriya. Wayannan mutane a aje komi, wallahi duk abin da aka yi ma Najeriya aje shi a yaƙe su. Abu duniya aka yi aka ci nasara, wallahi Najeriya alhamdulillah. Na daidai banditry arewa maso yamma, shawara ce. Na biyu, Maiduguri, yan Boko Haram, a ɗauki mataki tsatsaura, a aje komi. Shawara ce nake bayarwa da kokon barana. Don Allah a taimake mu, don Allah a taimake arewa maso yamma, don Allah a taimake mutanen Maiduguri. Wannan abu ya yi nauyi, ya wuce duk abin da ake ɗauka. Wannan mutane su zo su yi TikTok, idan wani mutum ya zo yi wani abu zuwa ga wani shugaba na ƙasa ko wani ma'aikaci na ƙasa ko minista ko mi, sai ka ga within a week an kamo mutumin nan duk inda yake, kowa ya sani a Najeriya. Haka zalika za ka ga in wani dan social media zo wani rubutu da ba daidai ba, within 4 days za ka ga an kamo shi. Amma mutanen ga suna TikTok, suna waya, duk muna jin abin da aka yi, kuma mu ba jahilai ba ne, mu ba jahilai ba ne. Kuma a zo a ƙyale mutanen nan. To don Allah don Annabi, ni ina mika kokon barana direct ahead to da shugaban kasa na Najeriya Bola Ahmed Tinubu, Asiwaju GCFR, kuma sanata. Don Allah ya taimake mu ga wannan, ya ƙara jan kunnen shugabanni na ma'aikatar tsaro ta ƙasa. Don Allah su jajirce, su sa duk abin da aka gare su na intelligence domin a kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar mu Najeriya.
Me saƙonka na ƙarshe a wannan tattaunawa a wannan rana?
To abin da saƙona na ƙarshe, don Allah mu rinka bin junanmu da alheri, kuma mu rinka yi ma junanmu fata alheri, mu rinka wani da hadisi nan na 15, ka faɗi alheri ko kai shiru. Lokacin da abin da ya faru na sace 'yan matan Maga, na ji dumin da aka yi da cece kuɗi da sauransu, wanda yake ni kuma ni ba da shawara cewa don Allah a taimaka da addu'a, don duk abin da za ka yi, duk abin da za ka cewa, to uwayen yaran na abin su samu yaran su ga hannunsu, sannan duk abin da zai biyo ya biyo baya. To yana kira duk abin da aka sa shugaba, ko Kirista ne ko Musulmi ne, akan jagorancin wata matsala, to a tashi tsaye da ya mishi addu'a. Sannan ina roƙo ga 'yan Najeriya su ƙara ba, don akwai abu very simple wanda nake ba sako, wanda shine duk inda ka zo Zamfara da aka gani is worst game da insecurity, game da tsaro, da ka ga wata local government ka je ka isko wannan mai martaba sarkin garin ya ya samo uban ƙasa, ya aka ɗauko dakaci, aka je aka ɗauko sarkin Hilani, aka ɗauko sarkin Hawa, to in Allah da duk inda banditry nan suke wallahi an san su. Sannan akwai mutanen ga yan wayanda aka ɗauka, mi ake jama'a GC, mi ake yan bodyguard something, wanda aka ɗauka, wanda da su aka hada da security, su ma ba inda ba su sani ba. To don Allah a je a yaƙi mutanen nan. Kira na a ba da goyon baya ga masu martaba sarakuna da uwayen ƙasa da hakimai da dakaci da sarkin Fulani da sarkin Fawa da bot sauransu dai. Sannan a hada da yaran matasa na wannan yanki, in Allah da za a samu sauƙi. Ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mutane na jam'iyyar APC, ina kira gare su a je a yi voters card. In kuma ya ɓace a canza, in kuma za ka canza wurin jefa ƙuri'a ka je ka canza ka jefa, in kuma ya ɓace kai wani, in kuma ya ka sabanta. Domin duk yadda kake so a canza wani abu, idan baka da voters card to baka zaɓe wanda shugaban da kake so. Ƙarshen ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana domin zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali da natsuwa da yalwar arziki a jihar mu ta Zamfara, ƙananan hukumi 14 da masarautu 19, shine 14 local government 19 emirate, more especially arewa maso yamma.
To muna godiya.
Alhamdulillah.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.